الشيطان الرجيم. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Yau muna 8 ga watan Ramadan, kuma mun san wato muna karatu a cikin Suratul Isra, muna magana akan Masjidil Aqsa. Yanzu kuma za mu ci gaba da hadisan da suka yi bayani na hadisin Aba Huraira, wannan hadisi mai tsawo wanda Imamul Qurtubi ya kawo shi cikin tafsirin Suratul Isra'i a aya na farko. Ibn Kasir shi ma ya kawo a tafsirin Suratul Isra'i a aya na farko, kamar yadda da Abu Ayuba da Abu Ja'far Arrazi, wannan babban malami wanda ya bada gudumawa a ilimin Ƙur'ani da hadisi da fiƙihu da kuma ilimi na astronomy da chemistry, physics, duk ya ba da gudumawa a kai. 'Yan zamani sun san da wannan babban malami. To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tafiya da Jibril, kamar yadda muka ji bai wuce Jibril ba, Jibril bai wuce shi ba. Suna tattaunawa. A hadisin Muslim ya ce aka yi sallama aka buɗe. To amma wasu kuma malamai suka ce ai in har sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi sallama, wato Jibril ya yi masa iso, to kenan ba a san da zuwa shi ba. Sai suka kawo waɗansu dalilai da hujjoji. Amma ni ba wannan nake so na debate na malamai na wasu ƙwaƙwalwa ba. Ni dai ina ƙoƙari ne da yake ku ɗalibai ku ne manyan gobe, wata rana a wannan kujera, ko muna so ko ba ma so, wata rana sai kabari. Ko muna so ko ba ma so, za mu mutu. Ko mun shirya ko ba mu shirya ba, za mu mutu, za ku mutu.
كل من عليها فان.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ai duk abin da yake duniya, kullu man alaiha fan, wato duk abin da yake duniya ƙararre ne, wato mai ƙarewa ne.
ويبقى وجه ربك ذو الجلال
Wal ikram. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Suratul Rahman ko yace abin da zai rage, komai zai kare, amma abin da zai rage, wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, Ubangiji wato ma'abocin girma da karamci, wato shine kawai. Amma duka sauran abin da yake duniya, tunda mutuwa ma ga hadisi ya inganta, malakal mautu za a yanka shi kamar rago, a yanka shi ƙiƙar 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 sai ya mutu. Sai a ce to ba mutuwa, ya ku wanda kuka shiga wuta ba mutuwa, ya ku wanda kuka shiga aljanna babu mutuwa, ya ku wanda kuke tozon a arafi ba ku wuta ba ku aljanna, Kuna caka-caka, ko wato ba a kan bishiya ba, ko kuma kuna rito. In kana so ka je ka kalli jemage, jemage in ya makale kafarsa baya kan bishiyan kuma baya ƙasa, yana lilo. To haka wannan ɗan tozon a arafi zai zauna shi in ta ɗauro a buso fa, wato a buso factory AC na aljanna, wato dausayin aljanna, in ta busa ho kawai shikenan, wato sai ya ji shi kawai, sai ya ji iska mai daɗi. In ta busa jahannama, in ta busa kuma sai ya ji jahannama ya ƙona shi. Wani ne muka je a rauda a Madina, ai akwai rauda ma manzan Allah ya ce daga mambarin shi nan zuwa wannan mambarin zuwa gidan Nana Aisha ɗin nan, nan wurin ya ce to dausayi ne na aljanna. Mambarin nan ma ku bi ni bashi, in na zo zan muku bayanin mambarin manzon Allah kala nawa ne, zan ƙirga muku su. To da muka zauna da shi a rauda, da ya hakan nan ya hakan nan, sai kasa akwai AC a wurin, amma kanuri ne fa. Kanuri ne. Sai ya ce malam ina gafa ina cikin aljanna don na jin wani sanyi na busa ne. Ka san AC, factory AC su, wato akwai dan wani kyalle zaka ga in iskan AC na aiki zaka dinga ganin kyallen na ful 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 ful. To ashe shi ya zauna ta setting inda iskan AC yake yi. Sai nace ƙwarai kuwa, ai ni ina ga ba ta gefen setting aljanna na zauna ba, kai ka dan zauna ta setting aljanna, dan matsami ne zauna. Ya ce a hawa ina. To Allah ya muku albarka. Saboda haka sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato sai ya zo da wannan tambarin yadda yake bayan shi. Kuma shekaran jiya mun ji maganganun da malamai guda 8 suka yi akan mambar, wato tambarin nan ya kalan shi yake, ko ba gaba? To yanzu tunda mun ji ba kwa bi na magana akan tambarin manzon Allah ya yake kalansa kaza kaza, duk mun yi bayani da malaman da hujjojinsu, ko ba ba? To sai suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zuwa wannan a wannan tambarin a maganan da Ibn Hajar Askalani ya ce wato mambarin an rubuta, wato tambarin stamp ɗin yana nan ne kaman O, amma an yi rubuta Muhammadun Rasulullah, kuma an rubuta a gefen ɗayan kuma kana da nasara, kuma Allah kai ne wanda Allah ya taimaka, haka aka rubuta.
Sallallahu alaihi wasallam.
To bayan da ya zo da wannan abun kamar shine sensor, yana zuwa kawai shikenan sai kawai lift ɗin, kofan kamar lift ne, kamar inda kofan lifta yake, akwai Mitsubishi lifta, in ka shiga zaka gansu sunayensu kala-kala, suna nan latest a duniya. To sai kofan ya sha sai ya buɗe, da ya buɗe sai ya ga Annabi Adamu. Annabi Adamu ya ce a san da zuwa, ai ina nan dama muna jin labarinka, kai daga cikin zuriya na, sanda zuwa, sanda zuwa Muhammadun Rasulullah, an ce za ka wuce ko? Eh, shi sa muka zo, gani nan ina nan a nan, to barka da zuwa, sanda zuwa, Allah yayi kaza yayi kaza, yayi masa addu'o'i. Shikenan sai suka gaisa da manzon Allah, sai ya ce to ni zan wuce. Jibril kawai sai suka ci gaba da wucewa, suka ci gaba da wucewa, suna tafiya suna tafiya, yanzu muna sama kenan yanzu, kun gane? To kawai sai manzon Allah sai ya ga wani abu, sai ya ga waɗansu mutane. Mutanen nan in sun yi shuka a take za su yi shuka, a take za su girbe, a take kuma tushen shukan kututturen zai sake fitar da, wato zai fitar da, zai sake toho ya fito da tsiro, kuma ya sake yin ‘ya'ya su girbe, ya sake tushen ya sake fitowa a take ba su fito ya tsiro su girbe su yanka. Ha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inda wannan yake yi a ƙasan duniya ba haka yake yi ba. Inda yake a ƙasan duniya sai an girbi, sai lokacin da ruwa ya zagayo, ko kuma wanda yake noman rani ya yi na rani, ko wanda yake noman damuna ya yi na damuna. Amma wannan saɓani yana fitowa kawai a girbe, daga girbewa kuma zai sake fitowa, kuma a sake ya nuna a take a girbe immediately a take. Jibril, mene wannan? Sai ya ce a kana son baka labari ne? Ya ce a to tunda muna tafiya da kai kam ai ba wanda ne, tunda kaga har muna tafiya da kai ai labarin nake so ka bani tunda na tambaye ka. Sai ta to wannan baran gaya maka, ai daman Allah ya ce duk abin da ka tambaye ni in gaya maka. Wannan abin da ka gani masu shuka yana fitowa suna girbe wannan, su ne mujahiduna, wanda duk suka mutu ta hanyar Allah a yaƙi. Sai dai Maganganun da malamai suka yi, akwai shahada na wanda suke tare da annabawa, wanda suke tare da kuma khulafa'ur rashidin, akwai kuma wanda suke cikin sahabban manzon Allah sallallahu sun yi shahada. Duk wannan hadisai sun yi bayani. Akwai mutuwa wanda mutum zai yi shahada, mace mai ciki idan ta zo aihuwa tana wato tana naƙuda, ko ba ta yi miscarriage ba, wato ko ba ta yi bari ba, garin aihuwan sai ta mutu, to ita ma ta yi ƙaramar shahada, sunan shi ƙaramar shahada. Mutumin da ya mutu a ruwa shi ma ƙaramar shahada. Mutumin da ciwon ciki ya kashe shi, shi ma ƙaramar shahada. Kuna ganewa? Mutumin da ɗaki kango ko girgizan ƙasa, an yi girgizan ƙasa a abun nan, an yi girgizan ƙasa a China, girgizan ƙasa so wajen duk duniya ba ƙasan da ta kai China girgizan ƙasa. An mata girgizan ƙasa, an yi girgizan ƙasa da yawa, amma guda huɗu shine ya girgiza su. To na huɗu shine wanda aka yi a 2023 ɗin nan, wanda aka yi a February in ban manta ba, wanda aka yi shi girgizan ƙasa. Amma su malaman science su sun ce wani plate ne da wani ƙasa lokacin, don har na yi bincike, muka yi bayani, muka yi bayanan yadda a ilimin addini ga yadda nassi ya faɗa mana, sannan wannan su kuma a zamanance ga yadda muka yi. Duk wannan mun yi bayani a wani cassette, bai yiwuwa an yi don zai cinye lokaci. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril, to menene wannan? Sai ya ce to su ne mujahidun, duk wanda ya mutu a hanyar Allah, duk wanda ɗaki ya danne shi ya rubza a kan shi, to wannan shi mutumin nan wato shi ma ƙaramar shahada ne. Kuna ganewa? Da wanda ya tafi da annabi yaƙi in ya mutu shi ma ya shahada ne, da babban shahada kenan. Da wanda ya tafi da Saidina Abubakar ya rasu, shi ma babban shahada ne. Da wanda ya tafi da Saidina Umar ya rasu, babban shahada ne. Kai suka ce shahadan nan da manzon Allah aka gaya masa a wannan Isra'i da ya ga waɗannan mutane masu shuka, duk annabawa da suka zo a cikin Alƙur'ani 25 ɗin nan, duk annabin da aka ambaci labarin shi da wanda ba ambaci labarin shi ba, in dai ka bi shi aka yi yaƙi da shi ka taya annabin, to in ka mutu shahada ne. Kai Allah ramba cikin kisosi 25 na annabawa duk inda ka sani ɗauko mini yaƙi.
Falamma fasala Talut bil junudi.
To yanzu kuma ga wani lunduna, bari mu ji wannan bakare ne an rama ya je jefa ni ciki, bari mu ji, bari in dan tuna kaɗan kan je in yi tuntuɓe. Falamma fasala Talut bil junudi, lokacin da Talut, akwai wani mutum wanda ake kiran shi Talut, an kira shi Talut saboda tsawo, an kira shi Talut saboda wato daga cikin wato mutanen Annabi Dauda ne, zamanin Annabi Dauda ne wannan abun ya faru. Akwai Taluta, akwai Jaluta. Jalutan azzalimi ne, kuma Jalutan yana da hannunsa double ne. In hannun mutum kamar yanzu babban hannu yake da shi. Ai ko mutane akwai masu kira, wani in ka gan shi kiran ya zama kira gangan. Akwai wata mata saboda kiranta babban kira ne, mijinta kuma sai ta aure wani miji, ta bazawara ne, sai ta aure wani miji. Da ta aure mijin, to mijin akwai fada, kawai ranar sai fada ya hada su da shi. Amma ina ga kaman Kanuri ne ma, sai fada ya hada su da shi. Ta ce gila soro, ta yi dai irin abun nan, ta yi cacan baki, ta yi cacan baki da mai gidan, mai gidan ma ya cacan baki. Amma mata laifi ne a addinin musulunci ta yi cacan baki da mijinta. Sai ta yi cacan baki da shi, sai ya kama kokowa da ita, kitir kitir kitir, kawai sai ta ɗaga shi sama, sai ta maka shi a ƙasa. Da ta maka shi ta sake ɗaga shi sama, sai ta jefar da shi a bayan katangan gidan. Sai abokanan shi suka gan shi yana cikin kabewa, yana abin nan, sai ga a barin kira sunan bakar ya zama iri ɗaya. Wane ya muka ganka a cikin kabewa kana neman kabewa? Yace ai ina neman kabewa ne. Matan sai ta ce ku miƙo mini shi, ƙarya yake muna faɗa ne. Yace an giya miƙo ni. Wannan Kanuri yana da wayo sosai, Allah ya masa albarka. Kanurai na Najeriya, Allah ya musu albarka. Kanuri daga ƙasan Yaman suka taso, suka zo suka yi base a Maiduguri. In kun bi ni bashi wata rana zan baku tarihin su, ni ba Kanuri ba ne, amma zan baku tarihin Kanuri. Allah ya muku albarka. Zan baku tarihin Dikwa, zan baku tarihin wuraren, zan baku tarihi har da annabin da ya zo ya shigo har Maiduguri, sai a sahabin da ya zo Maiduguri sai na gaya muku sunan shi. Kuma zan gaya muku ayyuka da ya ma addini, ba wai zuwa Maiduguri kawai ba, ba wai zuwa nan yankin mu ba, a'a, Abubuwan da ya yi tukuna aka tuttura shi ya yi tun zamanin sahabbai. Akwai wani gari ana kiransa Nauba. Nauban nan in ka zo Misira, ku bari kawai ba tarihi ba ne, bari yi birki. Saboda haka kace wai me?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
To ga Ɗaluta ga Jaluta, Ɗaluta ga Jaluta. Ɗaluta shine Annabi Dauda yana cikin rundunan, da ƴan uwan Annabi Dauda su ma, yayun Annabi Dauda su ma suna cikin wannan runduna. Saboda haka Annabi Dauda, ga yadda kisan yake, Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Yace wata rana Annabi Dauda zai kai musu abinci a filin daga, ƴan uwansa sun yi sansani suna jira za a yi mubaraza. Sai yana tafiya zai kai abinci, sai ya ga wani dutse, tsakuwa. Sai tsakuwan ya ce, "Dauda, ɗauke ni." Sai ya ce, "Dauda, ɗauke ni, zai yi amfani." Dutse kawai sai ya yi magana. Sai Annabi Dauda ya ce, "Ha?" Sai ce, "To bari in ɗauka." Sai ya ɗauka dutsen sai ya ɓoye. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wa Nihaya. Ya je gaba kuma sai wani dutse ya ce, "Ɗauke ni, zai yi amfani wani rana." Sai ya ɗauke shi. Na uku zai je dutse ya sake cewa, "Ɗauke ni, zai yi amfani wata rana." Sai ya ɗauka. To da waɗannan dutsen da ya ɓoyen, dutsen ne suka yi amfani aka kashe Jaluta. Kun gane maganan daram daram? To ga kisan yadda yake a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara. So ga Ɗaluta ga Jaluta, me ya faru?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
An yi assembly sojoji, an tsaye da su sun yi sahu sahu. Sai ya ce, "To lalle Allah ya ce in gaya muku, inna Allah mubtalikum binahar, Allah zai jarrabe ku, za ku haye wani dan korama, kuma ana zafin rana." Waidan saboda Sahara, ana zafin rana. Saudiya, ƙasar Saudiya Sahara ce. Egypt Saudiya ce, a Sahara ce. Ina fata an gane. Ƙasashen hatta Dubai, Dubai ɗin nan yankin Sahara ne ita ma. Da Dubai da Najeriya, wallahi Najeriya mun fita kuɗi. Dubai da Najeriya bata wuce Kaduna da Kano ba a lokacin. Amma ka duba yanzu, ka duba inda take a ƙasar Larabawa kam, babu garin da ta fita kyau. In kana so ka kalli buɗe ido, akwai anguwan da suka tsaban suka mata technology, suka har hada kawai aka hada mata snow, tana zubar da dusan kankara. Tsaban technology ne kawai suka yi, amma ba wai haka take ba a Dubai. A Dubai kai, ba Dubai nake labari ba yanzu, bari in bari in danno Qur'ani kawai, mu je mu daira Qur'ani. Kar ku je ku sa ku min kofi in je in bata karatu na. An rama kace me?
قال إن الله مبتليكم بنهر.
Allah ya jarrabe ku, za ku haye korama.
فمن شرب منه.
Duk wanda ya ji kishi daga cikin wannan wato tafiya ɗin nan, gashi ga zafin rana, sojoji gashi dama sojoji ana musu training, ruwa kurba ake yi kaɗan, domin a doka idan kai gudu, kai gudu, kai gudu sosai, likitoci suka ce ba su yadda, ga likitan nan, ba a yadda cewa lokacin da kai gudu kana ka ɗauki ruwa ka sha ba. In ka sha ruwa za ka iya samun matsala, za ka iya mutuwa. Abin da ake yi ko masu sport, in an yi gudu glucose ake ɗan sakawa ko a ɗan tsitta maka wani abu a baki sai ka ɗan sha, ba a shan ruwa da yawa. Ina fata an gane. Muhammad ɗan gidan Sayidina Abubakar da aka bashi gwamna a Misira, sai Sayidina Muawiya ya ce a tura masa cewa ya sauka a kan kujerar nan lami lafiya, shi baya son rikici da shi, domin ya ji labari an gaya masa cewa da aka citsa gidan Sayidina Usman aka kewaye gidan kwana 40, ya ji labari akwai hannun Muhammad ɗan gidan Sayidina Abubakar yana ciki. Don haka shi kuma ɗan gidan Sayyidina Abubakar, wato mutane ne da suka zo kawai hayya hayya, sai suka saka shi a ciki. Da suka saka shi a ciki, daga baya sai abokanin shi suka ce masa, "Muhammad, kaga Sayyidina Usman ɗin nan aminin babanka ne, in babanka yana nan ba za ka shiga cikin wannan abun ba." Sai ya ce, "To wallahi na tuba." Sai ya je samu Sayyidina Bakar ya ce, "Na tuba, ka yafe mini, ka yafe mini." To mutane ba su san lokacin da ya je samu Sayyidina Usman ba ya ce a yafe. To amma sunan shi ya shiga list. Kun gane? Team ɗin da suka sa abun sun riga sun sa sunan shi a team. Shi kuma Sayyidina Muawiya, tunda matan Sayyidina Usman za ta tare sarar takobi, sai ta sa hannunta, sai suka fille yatsotsinta. Aka ɗauko yatsotsinta aka kai har Dimash, aka kai har Misira, a Sham aka kai masa. Yayi kuɗu ba, yayi samina, hankali ya tashi. Domin ya gaya ma shi Sayyidina Muawiya, ya ce, "Zan baka special force wanda za su yi gadi. Na zo aikin haji, na ga Madinan nan ban yadda da shi ba, na ga waɗansu mutane ban yadda ba, amma tun da mu akwai ƙwararru wanda suka ƙware, intelligent, ƙwararru best, zan turo maka su zo su kewaye gidanka su maka gadi." Ya ce, "A'a, ba na so, in abu ya same ni ma manzon Allah a Madina ya rasu, Sayyidina Abubakar a Madina ya rasu, Sayyidina Umar a Madina ya rasu, Ni kamar wallahi ba zan je ko ina ba. Ya ce a'a, ka zo ka bi ni mu tafi Dimash, in mun je in a rububi rikicin din ya lafa sai in dawo da kai, ka sa wani ya zama wakili, amma ka zo ka bi ni. Saboda Sayyidina Muawiya manzon Allah ya yabe shi ya ce ka iya mulki. Ba ta tarihi nake ba wallahi, in na muku kuma sai kun yi kabbara. Saboda mutane in ba kana tarihi, in ba ka haɗa littattafan ba, ba za ka iya fitarwa ba, sai ka yi blaming wannan, ka kai blaming wannan. Kowanne yana da gaskiyan shi, kuma haka Allah ya tsara abin zai faru. To yanzu bari in birki da wannan, ni ba tarihi nake yi ba. Yanzu a doka abin da yasa nake gaya muku, dan Sayyidina Abubakar din da aka je za su suka je za su same shi, sai ya fita da waɗansu sojoji, ya fita sai yana gudu da dawaki, ya fita zai gudu zai bar su. Mutanen Misra suka ce ai ya yi yaro ƙarami, ya za a bashi gwamna ya ce zai yi leading nasu, su suna da hadara, wayayyu ne. Idan na zo karatu na gobe insha Allah zan irga muku ƙasashe wanda suke kafaffu a duniya, manyan-manyan ƙasashe. Kun ga Egypt ɗin nan tsohuwar ƙasa ce. A Egypt ɗin nan ne aka fara samun mace wanda ta yi jami'a Morocco, wato a Morocco, wato garin Fas, wanda ake kira Fatimatu bintu Muhammad Alfi'iriya Al-Quraishiya. Kun ji nickname nata, kun ji sunanta. Ita ne ta fara yin jami'a. Ko yanzu jami'an yana nan, na tambaye waɗansu suna karatu a Morocco, suna nan. Daga shi shine aka fitar aka karan aka yi Jami'atul Azhar, wannan na Misra ɗin nan, wannan wanda muke ɗauko fatawansu wata rana muke bayarwa. Su kafin su baka shaidan kwalinka, wallahi ba ƙaramin abun nan ba ne, sai ka zama guru kafin su baka kaci a baka, wato ka zama ka fito jan wuya. Allah ya maka albarka. Bari yi birki da wannan tarihi. Yanzu ga Daluta. Abin da nake so na faɗa, Muhammad din da aka bi shi kishi ya dame shi a Sahara, yana cewa sai ya je ya faɗi a wajen Sahara ya ɓuya. Sojojin da suke bin shi ma duk suka gugudu, su ma sai yana nishi. To da waɗannan sojojin Muawiyan suka zo suka same shi, kuma su Muawiya ya ce ku ɗauko mini shi, kar ku kashe shi, kar ku taɓa shi, ina so in tatsi labari. Amma in an kashe shi ai ba za mu samu labari ba. Ku ɗauko mini shi, ban ce ku taɓa shi ba, kar ku dake shi, kar ku ce mishi komai. Shi kuma da ya gansu sai ya razana, shine ya ɗauki dawaki da sojoji ya falla yana gudu. Sojojin suka dare suka bar shi. To sai ya je ya faɗi a Sahara yana sai na cewa ku bani ruwa, ku bani ruwa. To sojojin da suka zo za su kama shi na Muawiyan, su ba a ce musu su yi haka ba, su suka yi wannan. Sai suka ce ai kai ma kana cikin da aka tsare gidan Sayyidina Usman kwana 40 aka hana ruwa, har Ramla ta zo za ta kawo ruwa kuka mata ihu. Wannan Safiya ɗin nan da tarihi nake da sai na gaya muku, tsani ta saka daga cikin gidan, wala tana miƙa ruwa. Amma bari in yi birki da wannan. To abin da nake so na faɗa, yana kishi yana sai suka ce to kai ma yadda Sayyidina Usman ya ji kishi a gida, Sayyidina Ali ba ya zo shi ma sun mishi ihu. Tunda Sayyidina Usman ya ji kishi ya mutu a kishi da kishin ruwa, yana buƙatar ruwa, ko ka hana shi, kai ma ba za mu baka ruwa ba, kai ma ka ɗanɗani abin da ya ɗanɗana. Ai wahalan kishi ne ya kashe shi. Kafin a kai ma Muawiya, Muawiya ya ce wace ku ya suka ce wallahi ba mu taɓa shi ba, mu dai mun hana shi ruwa. Kumandan ya ce mu dai mun hana shi ruwa ne, muka ce ya ɗanɗana abin da Sayyidina Usman ya ɗanɗana. Main point ɗina, abin da nake so na cire a wannan karatu dogon tarihi da na ɗauko shine sojoji ba a so a ba su ruwa su ci su ƙoshi. In sun ƙoshi za su yi bacci, in sun sha ruwa da yawa zai hana ka. Ko kai ne da Ramadana in ka sha ruwa waje, yaro in ya ce ƙoshi kawai sai ya ce in gije ni mama, tun kuɗe ni ya kwanta. Saboda haka ba a so. Kuma a addinin musulunci na shi ta ce idan muna cin abinci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna ci tare. Kuma na daga cikin sharuɗan cin abinci, manzon Allah ya ce in za ku ci abinci da mijinki to a doka kar ki fara cire hannu. Wata tana cin ta jaluma sai ta ce ni kamar Allah na ƙoshi. A'a, ki zauna sai in ya gama ci daga ƙarshe. Girmamawa ne ki bar shi ya gama ci. Haka Nana shi ta ce manzon Allah ina idan muna cin abinci yana bar mini suɗi, ni nake ci daga DN. Wannan hadisin na Aisha ne, ina fata an gane. Saboda haka ku kiyaye wannan. Kuma idan kina zaune da mijinki, in ma ba kya cin abinci ki dinga taya shi hira. Main point ɗina shine annabi Lut, annabi menene, Jaluta da Taluta an tsaya ga su nan. To me?
قال إن الله مبتليكم بنهر
Allah ya jarrabe ku, wato za ku haye wani korama ko kuma wani kogi ko kuma wani gulbi.
فمن شرب منه
Duk wanda ya ji kishi ya sha daga cikin wannan ruwan,
فليس مني.
baya tare da cikin tawagana, baya daga cikin wato cikin mutanen kirki wanda za mu tafi da su yaƙi.
ومن لم يطعمه
Amma wanda bai sha daga cikin wannan ruwa ba, minni, to hakika yana tare da ni.
فإنه إلا من اغترف غرفة بيده.
Amma wanda ya ji kishi kishi ya kai kololo, ya makogoransa ya bushe, illa man da gairar gurfatan biyadi kenan, wato sai ya kamfaci kamfata ɗaya sai ya kurɓa, sai ya jika makogoransa, wannan shi kan ba laifi a kansa. Amma wanda ya sha dewa ta ayari a hari a waɗi laifi. Amma idan ka sha kurɓa ɗaya ba ka yi laifi ba, amma in ka sha ka ƙoshi ka yi laifi. Wannan shine dokan farko a sojojin Jaluta da Ɗaluta, wato da za a yi mubaraza Ɗaluta kenan. Me?
فشربوا منه إلا قليلا منهم.
Wato wasu sun sha ruwa da yawa, wasu kuma ba su sha ba. Wanda ba su sha ba ‘yan kaɗan ne ba su sha ba, amma wanda suka sha ruwan sun fi yawa. Me ya faru?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه.
To waɗanda suka kasance wato ba su sha wannan ruwa daga ciki ba ko kenan ko? Na'am, sai suka ce me?
فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه.
Da waɗanda suka yi imani wato daga ciki su ne wanda ba su sha wannan ruwa ba.
قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده.
Wanda suka sha ruwan, wanda suke tare da wanda suka yi imanin su ɗin, wanda suka sha ruwan wato sai suka ce la taqata lil yawma bi Jaluta wa junudi, mu ba za mu iya yaƙi mu yi face to face ba. Daman in ka sha ruwan Allah sai jefa maka tsoro. Karya dokar farko da suka sha sai Allah ya jefa musu tsoro, sai suka faɗi wannan magana. Me suka ce?
قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله.
Ga na kirkin sai suka ce qala allazina yazunnuna annahum mulaqullah kenan, waɗanda suka tabbatar cewa za su gamu da Ubangiji bil ba'si saboda tashin alkiyama fa yujazi ya sakanta musu, sai suka ce me?
كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله.
Sai suka ce ai mutane kaɗan suna rinjayen mutane da yawa bi iznillahi, da izinin Allah.
والله مع الصابرين.
Wallahu ma as-sabirin, Allah yana tare da dukkan mace mai haƙuri ta zauna a gidan miji, babu cefene, babu abinci, sai ɗan ruwa ne take sha liwar Lipton, ko ta ci kanzo, ko kuma ta ci garin kwaki, ko ta ci garin kwaki da gyaɗa, ko ta ci garin kwaki da ayaba, ko ta ci jollof rice, ko ta ci white rice, ba sai ta samu basmati ba, ko ta ci tuwon gero miyan kuka, ko ta ci tuwon gero miyan kuka, ko ta ci tuwon dawa, ko ta ci tuwon masara, ko ta ci tuwon acca, ko ta ci ruwan wato ko ta ci doya amala, wato garin amala ko garin wato alabo. In ta yi haƙuri ta zauna, sakamakonta aljanna, ita ce za ta yi cross leg a matan aljanna, ita ce shugaba, tana juya matan aljanna, ta ce ke danna mini kafana. Matan aljanna sai ta zo ga ta nan gau a leda, haba idon nan farin nan fari zitif, amma ke idon ki yanzu idon ki jajaye ne. Amma in an je lahira za a kyara idon nan, idon nan za a yi clearing idon, ma'ana za a gyara idon, idon zai zama ba ja, idon nan tarmatsatsau, ba tabo, ba nan karwa, ba nan karwa, ba ainihin pimples. Ran ki zauna kina haka babu a aljanna, babu ni'ima kan ni'ima. Kai bari ku ji wani mutum, wani ana kiran shi Doktor Abdulrahman Kibani. Eh yes, sunan shaka Doktor Abdulrahman Kibani, dan Misra ne. Yayi wani littafi da na ga maganan aljanna, ya ce idan mutum wato kashin aljanna, mutum ba a kashi aljanna, ba a tufar da nyawu, ba a amai, ba a fitsari. Ya ce sajewa yake sai zama turare kawai a jikin mutum, sai dinga sajewa yana zama turare a jikin mutum kawai, aljannan kawai sai kamshi. Allah ka ba mu aljanna. Na rantse a cikin littafinsa da muka yi analysis, gidan mutum ɗaya ya fi gold ɗin da yake duniya gaba ɗaya, ya fi gold ɗin da yake Europe, ya fi gold ɗin da yake America, ya fi gold ɗin da yake Arab side, ya fi gold ɗin da yake Africa. Gidan mutum ɗaya na aljanna, bene da ake gina masa, wallahi duk gold ɗin duniya in haɗa ba zai gina wannan gidan ba a aljanna. To me zai sa ba za ki kyautata wa mijinki ba? Kawai fa yanzu abin da zaki kawai in mijinki ya zo fa, ki ce kawo kafanka an goge maka faso, ki goge masa kaya, ki tace mishi kai, ki shafa mishi basilin, ki ɗauko kuɗi kamar 300,000 ko 5, ki ce gashi ka biya sadaki ka kawo min kishiya.
Allah ya baki aljanna. Yanzu wannan ba za ki iya wannan ba saboda Allah.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم.
Allah ya ce ku yi gaggawa neman gafaran Ubangijinku, in ji Allah.
وجنة عرضها السماوات والأرض.
Faɗin girman aljannan ta kai faɗin sama da ƙasa. Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce to ba abin da za a gwada muku girman aljanna. Kawai girma abu in ana son land mai faɗi sai dai a ce faɗin sama da ƙasa. Kai bari ku ji wani abu. Su scientists masu sun yadda. Scientists sun yadda cewa sama ta fi duniya, ta fi ƙasa girma. Kusa abin da suka faɗa? Sai suka ce yanzu idan ka zo ka yi foundation za ka yi gini. Ai ginin foundation ɗin in ka yi gini dole idan an zo an yi rafta, raftan dole ya fito, zin ɗin ya fito waje. In zin ɗin ya zama a kan ginin zai dinga bi bango ruwa, dole sai ya ɗan wuce. To don haka saman shape ɗin saman ya fi ƙasa girma. Scientists su ma da kansu tukuna, wannan na ɗauki aron karatunsu ne ba wai ko abun nan ba ne in zan yi magana. Sai su kuma suka sake cewa 'yan scientists ɗin ma suka ce har yanzu dai saman nan yadda kake gani shi, wato idan ka ɗauko 6 ka saka 9, idan na rubuta haka 6 sai na saka 9, idan wani yana teburi na yana zaune a gaba can, in yana zaune a gabana ni kuma ina zaune a nan, kaga 6 ɗin zan ga 69. Shi kuma idan yana can, idan yana kallo me zai gani?
نعم.
Kun gane wannan ilimin science ne su suke waɗannan maganganu. To ni yanzu ba zan tsayawa maganganu da yawa ba, bari mu je mu ji hiran kawai. Me ka faru?
ولما برزوا لجالوت وجنوده.
Lokacin da rundunar wato ga Jaluta ga Ɗaluta an tsaya, me?
قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا
Ubangiji ka buɗe mini wato ka sanya mini haƙuri a cikin, ka sanya mana haƙuri a cikin ƙirjinmu.
وثبت أقدامنا
Kuma Ubangiji ka tabbatar da digadiganmu.
وانصرنا على القوم الكافرين.
Ubangiji wato ka ɗaura mu a cikin mutanen da suka ƙi Allah, suka ƙi wato Annabi Dauda, Allah ka ɗaura mu a kansu.
فهزموهم بإذن الله.
Fa zamuhum bi idhnillah, wato Allah sai ya ba su nasara da izinin Allah.
وقتل داود جالوت.
Sai Annabi Dauda wato sai kashe Jaluta. Bari musu dan bayani sai mu wuce, aron karatun muka yi amma ba a wajen muke ba.
نعم.
Bari dan yi bayani sai mu wuce. Malamai suka ce yaya aka kashe Jaluta? Annabi Dauda ya kashe Jaluta. Da Jalut da Daluta ya zo, da Annabi Dauda ya kawo abinci ma yan uwansa, sai ya ga ana sansani ba a buga yaƙi ba. Sai ya tambayi Dalut, sai ya ce Daluta, sai ya ce Daluta ya ce duk na sa doka, duk wanda ga kyauta, duk manzon Allah aka ce duk wanda ya kawo manzon Allah a raye ko a kame za a ba shi raƙumi 100. To shi kuma Ɗaluta, ina so in gaya muku, shi kuma Ɗaluta shi kuma sai ya ce duk yanzu wanda ya kashe mishi Jaluta ɗin nan, na farko abin da zai ba shi ɓangaren mulki. Ku saurara, daga nan ne Annabi Dauda ya samu mulki. Ku saurara ku ji. Sai ya ce zan ba shi ɓangaren mulki, sannan kuma zan aura mashi, ina da ƴa ƙwaya ɗaya, ƴan nan duk duniya ita ce ƙwaya ɗaya, kuma zan ba ma wanda ya kashe mini Jaluta. Kun gane? To da aka yi haka sai Annabi Dauda ya ce ni zan kashe shi. Aka ce kai, to shi Annabi Dauda kuma an faɗa siffan shi, shi ba fari jazir ba ne, kuma shi ba baki ba ne, kuma shi ba dogo sosai ba ne, kuma shi ba gajere ba ne. Annabi Dauda kuma yana da gashi hakan nan. Annabi Dauda siffan shi. Sai ya ce Annabi Daudan, sai aka ce masa yanzu menene za ka yi? Sai ya ce ni ku bani izini zan je an kashe Jaluta. Aka ce kai, ga yayunan ka, ga mutane, ba za ka iya kashe su ba. Ce ni dai in na je na kashe za a bani abin da za a bani. Aka ce eh za a baka. Ya ce to a yi rubutu. Sai aka yi rubutu. To kuma su sojojin Jalutan da za a yaƙi suka ce in Jaluta, in dai Ɗaluta ya kashe su, sun yadda za su yi mubaya'a, za su dawo cikin sojojin Ɗaluta, an ƙara masa ƙarfi. Saboda haka sai aka shirya masa doki da sirdi da linzaminsa, ya hau doki kawai sai ya ɗale, sai ya je filin yaƙi. Ya ce ina Jaluta yake, ya fito mu yi mubaraza. Sai Jalutan ya fito ya ce ha ha ha, kai ɗan yaron nan, kai ɗan yaron nan, kai ne zaka zo ka ce ga dakka ma ba su yaƙi da ni ba, ka ce zaka yi da ni. Sai ya ce ka dai fito da kai za mu buga. Sai Annabi Dauda kawai sai ya sake, sai wannan ya yi dariya. Sai Annabi Dauda sai ya koma da dokin, dama ya karɓi makami takobi, sai ya koma, sai ya dawo sansaninsu na Ɗalutan.
Wannan Albidaya wan Nihaya ya kawo wannan labari. Sai ya kawo, ya dawo sansani, sai ya zo, sai ce na fasa, a cire wannan sulke, a cire wannan dokin sirdin, ni na sauka duka babu, ni zan je kawai za mu yi da hannu da shi. Shi ya je, da ya je ya same shi, sai ya koma, sai ce na zo. Sai shi Annabi Dauda yana nan, sai shi Jalutan ya fito kato ne, double irin double man ɗin nan ne, yana ganin hannunsa ma in ya maka ma Annabi Dauda zai mutu. Sai Annabi Dauda ya ce masa, sai Annabi Dauda sai ya cire majajjawa wannan dutsen, sai suka ce yau dutsen nan za su yi maka aikin da muka gaya maka, haɗa mu duka mu uku ka haɗa, za mu cure mu zama guda ɗaya. Wallahi dutsen sai suka yi magana, da suka yi magana kawai sai suka cure, sai ya ɗauka ya sa su, sai aka saka a majajjawa, da majajjawa ya kashe shi. Wannan Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Shine da ya waina majajjawan da ya same shi, da ya buga masa kawai shikenan sai ya faɗi makyarkyata sai ya mutu. Kun ga abu nawa zai samu yanzu? Na farko za a ba shi mukami, Daluta ya ce zai ba shi mukami ɗaya ko? Na biyu kuma zai ba shi ƴarsa, uku ko? A biyu ko? Na uku kuma sojojin Jalutan nan za su zo su yi wato za su yi alliance, za su haɗu da wannan, za a samu ƙarfi. To daga nan ne Annabi Dauda, an tambaye ku source ɗin mulkinsa, daga nan ne ya fara samun mulki. Tarihinsa kaɗan kenan daga cikin tarihinsa. Me kuke bi na bashi? Me kace?
وهزموهم بإذن الله.
Ya ce wato sai Annabi Dauda, wato sai Allah ya ba su nasara, fa hazamuhum bi iznillah, wato Annabi Dauda sai ya kashe wato Jaluta.
وقتل داود جالوت.
Shine Annabi Dauda wato sai kashe annabi, wato sai kashe Jaluta.
وآتاه الله الملك والحكمة.
Allah sai ba ma Annabi Dauda wato mulki da kuma hikima.
وعلمه مما يشاء.
Bari yi bayani hikima, bari dan bayani hikiman da aka ba ma Annabi Dauda.
Na'am.
Akwai ƙarfe, mu a yanzu al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna da ƙarfe 10 mm, muna da 7 mm, muna da 12 mm, muna da 16 mm. Kun gane? Wato ƙarfe rodi. To shi Annabi Dauda, kamar yadda na gaya muku, wal hikima din, ƙarfe duk girman ƙarfe idan ya tashi yana juya ta yadda kuka san roba alewa, haka zai dinga juya ƙarfe in yana so ya yi ƙarfe kaza, kuma ga ƙarfi, ga shi ƙarami ne kuma yana da ƙarfi. Annabi Dauda. Kuma Annabi Dauda ne yake sallah a shekara, sallah kwayan sallah shi 180 da wani abu sallah. Annabi Adamu yana sallah ne 36 ne a shekara, sallansa 36 ne, domin yana yin sallah abun nan, yana yin azumi wato 13 ga wata, 14, 15, uku uku kowane wata yake yi. Amma Annabi Dauda in yayi azumi yau, gobe sai ya huta, jibi sai ya ɗauka. To da wannan ne malamai suka gano laifi ne mata idan za ta yi azumi na nafila dole sai ta gaya ma mijinta, mai gida zan yi azumi, kana buƙata in azumi ko baka da buƙata? Saboda ku mata laifi ne miji, saboda a nuna darajar miji, girman miji, idan kika mijinki ya kira ki kwanciyar gado kika hana shi, to in kin kwanta mala'iku da tsuntsaye da sauran halittu suna tsine miki har gari ya waye. Dole ne ki ba mijinki biyayya. Mijinki ya fi kowa a duniya. In mijinki ya ce kar ki shiga wannan gida, kar ki shiga. Ina fata an gane. Don haka laifi ne babba. Allah ya muku albarka. Sai aka bashi wannan hikima din yana yi. In mun zo kissan za mu yi wannan, na mun ɗauki aron karatun ne muka ɗan yi bayani. Yanzu ku bar ni mu ci gaba da bayani. Wannan duk wanda ya mutu ta hanyar Allah, ta hanyar Allah kuma ta yanda shari'ar musulunci ya dace, wannan shari'a ya yadda. Ba wai ka je ka ɗauki bom ka saka ma mutane suna zaune a kasuwa, wannan shine shahada ba, ba wannan ba ne ake magana. Ina fata an gane. Ba wannan ake magana ba. Ko ka sa musu a mota, ko ka sa musu a jirgin sama, ko ka sa musu a kasuwa, ko ka sa musu a coci ka ce ka yi shahada, ko ka sa kai ma ka mutu da kanka, ku mutu tare ku yi zubar gado, wannan ba shine shahada ba. Ina fata an gane. Ana magana ne da annabawa da kuma yaƙuƙunan da musulunci ta yadda akwai daula. Ina fata an gane. Lokacin Ayubi, kin Kudus, masallacin Kudus ɗin nan a hannun musulmai yake. Masallacin Kudus, Baitul Qudus, Baitul Muqaddis, a lokacin Ayubi kin yana hannun musulmai ne. Wannan Mungo Park da kuke jin tarihin sannan, a Ribaneje ya mutu ai. Ko kun san dalilin da sai shi aikinsa in ya zo ƙasa ko in ya zo gari, sai ya zo ya saje da ku, ya ci abincinku, ya yi mu'amala da ku, ya yi rubutu, ya rubuta map ɗin garin, sannan kuma ya kalli me sana'anku mafi yawa, menene ayyukanku, sai ya rubuta me sana'anku, me kuma kuke tona, wani irin ma'adanai kuke amfani da shi, sai ya rubuta ma Turawa, sai ya kai ma Turawa report.
Turawa kuma sai su zo su rarrashe ku, su sai inda za su yi su mulke ku, su kwakwace abin da za su ƙwace, su sassata, su tafi da su ƙasar Turai. To ya zo River Niger zai haye kwale-kwale, ya shiga flying boat, kwale-kwale zai haye, shine kwale-kwale ta yi tangal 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 sai ta kife a ruwa, shine Mungo Park ɗin ya mutu. Aikin shi kenan, shi aikinsa. Amma bari in mun zo muna maganar Rumawa zan ɗauko muku labari inda za ku gane. Ku dan aje wannan a aljihunku saboda in mun zo tarihi za mu yi joni, za mu fitar da wani ilimi a wurin. Sai ka ce wai me? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce a sama ta ɗaya, ya ga, wato ya wuce a sama sai ya ga waɗansu mutane suna shuka. Ba mun ji bayanin ba? Shine waɗannan ya tambaye Jibril su waye, aka ce su ne mujahiduna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce, ya wuce na biyu kuma suna tafiya, aka je sama ta biyu, aka yi sama ta biyu, sai aka yi wannan hatimin annabtan tana kallo sensor din, tana kallon zuwan manzon Allah, kawai kofan sai ya buɗe sha. Dama mala'iku suna tsaye. Su mala'iku in an aje su inda aka aje su ba sa motsi, ba sa ci, ba sa sha, ba sa fitsari, ba sa bawali, ba sa aure, ba sa da yara, ba su da mata, ba mata ba maza. Su mala'iku in an aje su inda aka aje su, idan ba mala'iku ba wane ne mala'ika mai hura ƙaho tun da aka halicci duniya? Yanzu tsakanin Annabi Muhammad da Annabi Isa shekara 600. Tsakanin annabi in ka je tafiya zuwa Annabi Ibrahim, tsakanin shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za ka samu shekara 3000 da wani abu. Idan ka je ka ƙara turawa ka ƙara zuwa zamanin annabi, wato Annabi Nuhu, za ka samu shekarun da yawa. Amma ka duba tun da aka halicci duniya, mala'ika yana riƙe da ƙaho, bai tsuguna ba, ba kawo mishi kujera ba, bai zauna a benci ba, bai kishingida ba, bai canja tsayuwa ba. Ko ɗan agajin na yanzu ya tsaya a bayana, in ya daɗe ina karatu sai ya canja tsayuwa, sai ya ɗan lankwashe ko ya ɗan canja haka, ko ba gaba ne? Duk mutumin da ya daɗe yana tsaye sai ya gaji, amma mala'ika yana tsaye tun
لا يعصون الله ما أمرهم.
Allah ya ce ga good recommendation ɗinsu, la ya asuna Allah ma amarahum. Ai ba sa saba ma Allah su mala'iku. Da ka ɗauka irin naka ne, ya ci tuwo, ya ci alale, ya ci dinkim. A'a, su mala'iku na ba sa ci, ba sa ci. Baka gani ba da suka zo gidan Annabi Ibrahim, da suka zo Annabi Ibrahim ya shirya musu, ya kawo entertainment nasu, ya kawo waɗansu malaman tafsiri suka ce naman rago ne, wasu suka ce kuma al'ijil, wato naman maraka ne, kyakkyawan maraka irin ƙosashen wato bujimi, wato bana uku ɗin nan. Aka gyara shi kyafaffe, aka gyara shi ga warjiya mai kyau, aka shirya aka kawo masa. Amma da aka kawo mala'ikun, me aka ce musu? Da aka aje musu abinci sun ci? Ai ba su ci ba. Kuma mala'iku su suna da manuwa, duk wajen da za su zo sun san inda kake. In za ka mutu, wallahi tallahi in za ki mutu yanzu, China wai saboda girgizan ƙasa sun yi wani akwati. Akwatin akwai telefon a ciki, akwatin akwai reserve ɗin abinci a ciki, akwai ruwan sha. Akwatin automatic ne yana cikin gida. Da kaji za a yi girgizan ƙasa, shiga cikin akwatin. Kana shiga cikin akwatin kawai automatic ne zai rufe. Idan ya rufe, akwai telefon za ka gaya ma mutanen sama waje kafin ka tafila su zo su ɗaɗɗaga ginin. Ce eh, gani nan ina janare, gani nan ina ta Bauchi ko ina ta kasan ban san sunan ƙasashen China nan ba, da na faɗa muku sunaye. Wani za ka kira su ka gaya musu, sai ka gaya musu hawa ka China hawa hawa ko rena wa Allah wa wallahi Allah kuma da yake ba su da addini, amma ba ka ba saboda Allah wai kai to mu ji. To yanzu naka saka a cikin akwatin taruru ka tafi lan bata samu ta zo wajen ba, ya kake tsammani in ka mutu? Wai sun yi akwatin kamar safe inda gobara ma ba zai kona ba. Wallahi sun yi shi a China, sun yi shi. Ku bari kawai za ku ji ilimi, ku bi ni a hankali hankali, ɗaya bayan ɗaya. Allah ya muku albarka. Ba ku min kabbara ba. Masha Allah. Wai me nake faɗa ne mani hannun manta. Kai ga wata da niqab ina ga ko aljanna ne.
لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Assalamu alaikum. Ba za saba ma Allah abin da Ubangiji ya umarce su. Mala'ika yana riƙe da wannan ƙaho. To an ce sai Jibril suka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa kawai shikenan, kawai lift din ya buɗe. Yana budewa, wanda za su yi entertainment manzon Allah, wanda zai fara ganin su, sai ga 'ya'yan 'yan uwa guda biyu, Annabi Yahya da Annabi Isa, kalataini.
Yana nan wato ga sunan 'ya'ya biyu, Annabi Yahya da aka yanka shi a masallacin Kudus. Sai gashi nan suka ce, a sanda zuwa Muhammadun Rasulullah, sanda zuwa, sanda zuwa. Annabi sai ya ce, ha, sanda zuwa Muhammadun Rasulullah, sanda zuwa. Ya ce, a ku ne anan a Isa dan nan Maryamu, kai ne ko wanda aka ɗaukake ka? Sai Annabi Yahya, kai ne wanda aka yanka ka, ga ka kyakkyawan saurayi, kai ne a wannan wuri. To ni zan wuce karɓo ibada ne na al'umma na, zan wuce. To don haka na bar ku lafiya, na bar ku lafiya. Suka mishi addu'a alheri sai ya wuce. Ya wuce yana tafiya kawai sai suna tafiya da Jibril kawai sai ya ga waɗansu, ga waɗansu mutane mata, dandazon mata, ga dandazon maza, ga nama, kyakkyawan nama an gyara, ƙoshashen nama mai kyau, an yi bandan shi mai kyau, ga wani nama ruɓaɓɓe, ga nama ruɓaɓɓe, ga nama mai kyau. A can mazan ma ga nama ruɓaɓɓe, ga nama mai kyau. Matan nan kawai haka suna zazzare ido suna cin nama ruɓaɓɓen nan, wari ga iwa yana fita a jikin nama, yana ga tsutsa, suna zazzare ido suna ci, suna hakan nan suna ta ci. Ha'a, ya ga mazan nan ma suna cin nama mai ruɓaɓɓen nan, nama mai kyan nan ba sa ci, ba ruwansu da naman, suna ta zara ido suna ci hakan nan, sai murna suna ci hakan nan, ana dukansu kuma ana musu azaba suna ci. Ha'a, manzo Allah ya ce, a'a Jibril, da Allah maka tambaya mana, karka damu. Ya ce, aha, ba komai, ai wannan daman wannan hurumin naka ne yanzu, ai duk abin da kai Muhammadu Rasulullah kenan, wannan kai ne da wannan hurumin naka ne, duk abin da kake so Allah ya ce in gaya maka in hurumi na ne wanda zan yi, in ban sani ba kuma za mu yi sai a yi magana da Ubangiji. Ya ce, to Allah Jibril gaya mini, waɗannan mutane da suke cin wannan rubabben nama maimakon nama mai kyau, ai Allah baya son mummuna, alkabi suna lilkabi, Allah baya son abu mummuna. Allah ya ce mini ni Allah ya gaya min ma kar ka in zaka ba mu mutane kyauta ka ɗauko abu mafi kyawu ka bayar, kar ka ba mu mutane rubabben abu. Ta haka kuma yaya su waɗannan suke cin rubabben abu? Ya ce, aha, bari in baka labari. In baka? Ya ce, to ka ji, wannan da kaga matan nan da suke cin rubabben wannan abun, matan aure ne wanda suke zina da aurensu. Akwai matan aure wanda zaka ga idan sun tafi wani ƙasa, ko Italy, ko sun tafi Saudiya, ko sun tafi Dubai, ko sun tafi Qatar, ko sun tafi Kuwait, ko sun tafi Lebanon, ko sun tafi abin nan Oman, ko akwai matan da kana gani mace tana da rauni, shi yasa manzon Allah ya ce ake sa mata security sosai. Abin da zai girgiza namiji yana wahala. Ku kalli namiji, wallahi namiji in bai da ko sisi yana iya daurewa, kana iya tambayan shi ya ce alhamdulillah. Amma mace ana iya samun masu dauriyan, amma mafi yawan mata ba su da dauriya, amma ana samun masu dauriya. Akwai wanda zaka tambaye ta yaya garin da ta, ai mijina ai matsiyaci ne wallahi, bai da ko sisi, ai ni ɓeran masallaci na aura wallahi, ai wallahi. Ta dinga tola asiri tana magana, wata ma sai ta zo tana labari, ai mijina a nan ya zo jiya, wai yake gaya mini wai yana so na, wai ni ne ni kadai a wajensa, ba wanda yake ƙauna sai dai ni. To ina ruwanki? Amma namiji yana da dauriya. Ko shi yasa a dokan musulunci ko da dare ne idan an yi mutuwa ma 'yan uwan mata, kar ku gaya mata. In kun gaya mata wallahi ba za ta yi bacci ba, za ta hana shi bacci, duk mutanen gidan za ta hana su bacci. Mijin za a gaya wa, domin akwai mata masu dauriya. Akwai matan da wallahi in an yi mutuwa kana ganin ta da hijabi a nan ta zo ko kana ganin tana zuwa islamiyya ko, to ka bi ta ranar da aka yi mutuwa, ka je gidan mutuwa ka laɓe a wani kwana, ka samu wani malafa ko wani facing cap ka ɗan jagoshinka, kar ka yadda ka nuna kai malami ne. Idan gemun ka nan ma ka samu mai sunan shi abunda face mask, ka rufe gemun ka, ka samu wani wuri ka yi cross leg ka ɗan zauna. Na rantse da Allah in kaga fara ganin mata ustazan nan masu hijabin nan, wallahi wata in ta fara zuwa gidan mutuwa tana zuwa daga can nesa zaka ta jefar da takalminta, la ilaha illallah Muhammadu, wata aljannu ma suke tashi, sai ga tana haka. Ustazi ya kin faɗi, ustazi ya kin faɗi. Ba haka aka ce ayi ba, sunna ba ka ce ba, ba hana kuka a musulunci ba, ba hana kuka ido ya dinga shar shar ana kuka ba, ba hana ba. Amma kukan da ba a so shine na mutu na lalace, katanga ya faɗi, babban gini ya faɗi, asirinmu ya tono, tun daga karyawa da ƙosai da biredi. Kai ya ishe ni haka, kun min kabara. Aba ko guwa da Allah. Na Bari in dawo Isra'ina. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna tafiya. Ko an canja salon karatun ne? Yawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce matan nan suna da miji halak malak. Nama mai kyau nan shine miji halak malak. Nama ruɓaɓɓen nan shine wanda ta je miji na ba nata ba, haram, wato haram ruɓaɓɓe, wanda duk matan auren da ta yi zina da miji, da ta yi zina da na wani miji, da farko hadisin duk da sun ce bai inganta ba, amma za a yi mata azaba a cikin kabari nisfun ummati Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rabin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a mata azaba. Wasu malaman ilimi na hadisi musallahu hadisi suka ce hadisi in ma magana ne bai inganta ba, amma wanda ya inganta shine duk matan auren da ta yi zina da wanda ta yi zina da shi, tunda ba za ta iya gaya ma mijin ba, in tana so a yafe mata, wallahi ko ta ce ma mijin ya yafe ko ya ce ya yafe, amma sai ta faɗa abin da ta yi. In na zina da miji ne sai ta faɗa, amma sauran abu za ta iya yi. In ta yi ɗan gulma ta ce da Allah ka ɗan yafe mini, na ɗan yi gulmanka, ko kuma na ɗan lalube aljihunka, ka yafe mini wannan ba komai. Amma idan namiji ne suka ce wallahi sai ta gaya ma mai gidan, kuna ga zai yadda? Duk namijin da mata da aurenta ta ce ga wani namiji ya yi zina da ni, in ta faɗa, ma'ana da aurenta ta faɗa, wani namijin kai, bari mu gaya muku, a zamanin Sayyidina Umar an kawo ƙara, wani ya ce wallahi ni saboda kishi na ma, sabai ne, ya ce wallahi saboda kishi na wallahi ni ba zan auri bazawara ba. Ya ce kishinsa ya yawa, ya ce ba zan aura ba. Ya ce kuma na rantse da Allah da aka kawo a daidai ƙarshen kisan, wato a cikin kisan nan azani wa zaniyatu ɗin nan, an kawo waɗansu kisosi, ku duba Ibn Kasir, an kawo kisosi a wurin. A cikin sabon ya ce ni na zo gida sai na ga matana tana zina da wani turmi da taɓarya, kuma ni kaɗai ne na ganta. Idan na ce zan kashe shi, za a ce na yi kisan kai, na ɗauki doka a hannuna, za a zo nima a kashe ni a mini haddi. Idan kuma na je na ce gashi na ga matana tana zina, in aka samu shaidaniyan mata da mijin kwarton za su yi ƙarya su ce ya zo kawai, ya zo yana nuna mata wani rubutu ne kawai, ya zo ya musu sharri, ya ce musu su yi zina ƙarya. Ku tambaya ku ji, duk matan da aka kama ta tana zina da wani, wallahi idan ba shaidu, in ta zo cikin mutane sai ta ce miji nan fa yana da taɓuwar hankali, taɓuwar hankali yake fa, wannan fa ba komai ba ne, na aike shi ne ya zo saya min kati, shine kawai ya gamu ya ce ya yi mini ihu, ya ce wai yana zina da ni, mahaukaci ne. Wallahi in kuka samu mata masu sharri, ko miji ya zo ya ritsa mata tana zina, in ya ce inna lillahi jama'a ga abun nan, wallahi suna iya kama shi su lakaɗa mishi duka da kwarton da matan su mishi duka tsiya, kwarton ya fita ya falla da gudu. In an zo sai a ce, sai ta ce to ina na zina, shari zaka mini kazafi, to ni ban yadda ba. Kuma za a mishi bulala 80. Saboda in kai ma mutum kazafi a dokar musulunci sai ka kawo mutum huɗu shaidu, a ce Aram ya gani, Safiyanu ya gani, Mutari Police ya gani, Sheik ya gani, uku uku ko? To su uku ko? To a idan aka je uku, Sheik ya gani, Aram ya gani, Safwan ya gani, ba sauran ɗaya ba. Sai ni na uku da na hudun da na zo, sai na ce ina shigowa sai na gansu kawai tana sauri tana saka, tana ɗaura kwarjallenta, shi kuma yana saka riga. Sai na zo na ce wallahi ni na same su, aka ce alƙali ya tambaye ni, to kai gana ka zo ka samu waɗannan suna zina domin ana ba da shaida? Ce a ranka daɗe, ka faɗa tsakaninka da Allah. Eh ni wallahi na shigo lalle na same su a gidan, amma suna zaune ne akan gado. Kawai kaga abin da na faɗa, na same su suna zaune ne akan gado. A dokar musulunci to za a kama waɗannan duk a musu bulala 80 80.
والذين يرمون المحصنات ثم لم يأتوا بأربعة شهداء.
Tsaya arama, dan Allah bari in feɗe waɗannan maganganu don kan manta. Abu na biyu next, idan kuma mata kana da mata, matan nan sai ta haifi yaro, yaron nan sai ya zama kalan fiskan makwabcinka. Za mu wasu ƙwaƙwalwa sai wani rana za mu shiga fikihu, bari mu bari. Allah ya muku albarka.
آمين.
Kuna bakin ciki, Allah mini albarka.
آمين.
Wala kuna bakin ciki da ni, ba ku son albarkan bakin ku, Allah mini albarka.
آمين.
Allah ya ma followers albarka. Allah ya ma kowa albarka. Kaga in nace Allah ya ma kowa, har da munafiki ma in yaji sai shi ma amin. A followers a media kenan, amma nan ka duka na san ba munafikai ma a Najeriya. Ko akwai? Yawwa, babu a Najeriya. Amma akwai faifayin a Qur'ani, amma akwai faifayin su a Qur'ani. Amma ni ban ce wai na sani ba, domin an ce ma manzon Allah a suratu Tauba, ka san wasu, ka san su, wasu kuma baka san su ba. Ko to yanzu kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan nama mai kyau nan shine mijinta halak malak, shine mai kyau, amma ta ɗauka ta je wajen ruɓaɓɓe. Haka wannan mijin matar sannan mai kyau tana buƙatan mijinta ya biya mata buƙata, bai gama biya mata buƙata ba, kuma ba rashin lafiya ba, ya je ya yi. Wannan ana magana akan matan aure ne, akan matan aure nan ake wannan darasin. Kai, bari mu wuce bayani, bayani yana da yawa. Sai manzon Allah ya ce, sai Jibril ya ce, to kaga waɗannan su ne wanda Allah yake musu, ya sa Jibril mala'iku suke musu azaba, ka gani? Sai manzo Allah ya ce muje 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 muje. Sai aka wuce, aka tafi su, sai aka je sama ta uku. Kawai wannan tambarin annabtan nan, sai lift sensor, wato sensor din kawai sai ya gani, sai ƙofar sai ya buɗe sha. Yana budewa, idan hadisin Muslim ne sai an yi sallama. Kun gane? Man anta, wane ne kai? Wa mamma aka wake tare da kai? Muhammadun Rasulullah. Wa qad bu'isa, an aiko shi ne, wa qad bu'isa. Fa iza ana bi wane, sai a buɗe. Ba haka ba? Amma idan wancan karatun ne, senso ne ake amfani da shi. Saboda haka yanzu ya buɗe, ana budewa kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ci gaba da tafiya. Suna tafiya da Jibril, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, sai suka ga wani gada. Sai suka ga wani gada. Gadan nan idan ka zo za ka wuce da riga sai ya kama ka, idan na mayafi sai ya yakuce ka, idan wani abu kawai sai ya taso sai ya yakuce ka, ya yakuce ka. Idan ma ba kaya a jikinka sai wani abu ya ƙwarzane ka, idan takalmi ne sai ya ƙwarzane ka, idan hula ne ko wani abu sai ya karti abun. Ko me ka yi in za ka wuce wannan gadan sai ya karce ka. Manzo Allah ya ce a'a Jibril, ni wannan abun kuma ya ƙara ban mamaki fa. Don Allah Jibril ka ƙara min bayani, wannan wani irin gada ne wannan haka? Ya ce a'a, ai ni duk abin da ka tambaye ni dole in faɗa. Farin jakada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, katimun nabi'ina, nan fa muka taru da annabawa da kai, yanzu zan baka labari. Ya ce to menene? Ya ce ai wato Muhammadu Rasulullah, kaji waɗansu ne za a samu daga cikin al'ummanka, in suka zo suka yi majalisi suka zauna, duk wanda ya wuce sai sun zage shi, duk wanda ya wuce sai sun yi maganan shi. Idan tsohuwa ta wuce za su yi magananta, ah wannan tsohuwa, ah tsohuwa waye wannan, ai baban wance ne, ah baban wance ne, ah ga ta nan ƴar kwalkwai, ga ta nan har da ɗan lalle a kafanta, haka sun yi gulma. A'a wannan ta zo wucewa, ah waye wancan, ah ai wance ne, ai amaryan wani kenan, ah amaryan wani, amma sai dai yar gajeruwa ne, kun yi gulmanta. Sai ce a in wannan ya zo wuce, a wannan malam waye, wannan ba malam Sola ba, malam Gana shine haka da ɗan dogon baki haka. Masu gulma kenan. Sai ya dan bata ga Allah ya ga. Wane wannan haka? Wannan ai wai wannan ai Sadiya ne, shi ne take zaune tumtum hakan nan. Eh wala ba na faɗa kai na bani ma dole ta ba, ba na faɗa kai na bani ma maganar nan ta ban jefa muku ku. Eh wala ya ga ke 50-50 kenan. Inji yan boko, do me I do you, man no go face. Eh mana Ibn Kasir ya ce kamata dinu to dan. Ba haka ba? Yace ma manzon Allah duk wanda ya zo ya wuce, ko malami ko ba malami ba, ko mutumin kirki ko ba mutumin kirki ba, ko na mace ko namiji, ko da ya ko ba ya, ko da goyo ko ba goyo, in suka zo wucewa sai sun san maganan da za su faɗa. To wannan irin majalisi, don Allah mata in kun san irin wannan majalisa kar ku zauna a wurin. Manzon Allah ya haramta irin wannan majalisa, ina fata an gane. Manzon Allah ya hana irin wannan majalisa, ba a son irin wannan majalisa. Saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka wuce. Thumma urija bi ila samai, sai suka ci gaba da tafiya kuma sai suka je sama ta ina? Sama ta huɗu. Ana zuwa wannan tambarin Sai kawai sai wato sai lift sai ya buɗe. Yana buɗewa sha sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga annabawa a wajen. Idan wancan hadisin ne, domin ina haɗawa ne, in ba haka ba bai yiwa ku dinga ji, domin za ku ce ai ga wancan hadisin, wannan ai ga abin da ya dinga gani, shi yasa nake haɗawa da wannan. Wannan hadisin kuma shi ba maganan wannan, kawai yana tafiya ne ana ta faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba da tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ga wata katuwar sa, ya ga wani ɗan ƙaramin dutse, kuma ya ga sa ɗin sai ta fito daga cikin wannan, sai ta fito daga cikin wannan dutsen. In ta fito daga dutsen kuma sai ta sake zuwa, dole dole wai ita sai ta koma, kuma gashi katon sa ne, amma wai dole dole kuma sai ta koma cikin wannan dutse ɗin. Dawo ta yi, ta dawo, ta yi, ta dawo. Sai manzon Allah ya ce, Jibril, wannan sannan an gaya mata ana shiga dutse ne, me za ta yi a dutsen nan? Imin bayani. Sai ce to bari in maka bayani, ai duk abin da kace Allah ya ce in maka bayani. Ya ce wannan sa da ka gani ɗin nan da wannan dutse, cikin al'ummanka ne za a samu mutane masu yaudara.